Wa fi riwayatin ukhra an Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala. A wata riwaya daga Ubada daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce yanzilu Allah tabaaraka wa ta'ala kulla lailatin ila samai ila sama'id dunya. Ubangiji yana sauka a kowane dare zuwa ga saman duniya. Ina ya buƙa sulusun lailin akhiri, yayin da sulusun dare na ƙarshe ya ragu, fa ya ƙulu ya ce ala abdun min ibadi yad'uni fa astajibu lahu, ba wani ba daga bayina da zai roƙe ni in amsa masa. Ala zalimun li nafsi yad'uni fa aghfiru lahu, babu wanda ya zalunci kansa da zai roƙe ni in masa gafara. Ala wani ne mai a gurin kuna gaban zalimin ita muka yi gaban ala wannan na gaban to ala muqtarin alaihi rizquhu yad'uni fa astajibu lahu, babu wanda arzikinsa ya tawaya da zai roƙe ni in amsa masa. Fa astajibu lahu rizqahu, in jawo arzikinsa gare shi. Ala mazlumun yazkuruni fa ansuruhu, babu abin zalunta da zai roƙe ni in taimake shi. Ala anin yad'uni fa afukkuhu, babu ribatacce ma'ana bawa da zai roƙe ni dan ‘yan tashi in waɓe shi. Allah ga mu muna roƙonka kai mana da isarka, mabukata ne mu ga dukkan waɗannan mas'aloli da aka jera, Allah kai mana. Ƙala ya ce, fa yakunu kadhalika ila an yadlu as-subhu, haka zai ci gaba da yi har asuba ta keto, wa ya'lu ala kursiyihi, ya busbusta kan kursiyinsa, ko ka ce ya ɗaukaka kan kursiyinsa. To wannan shi ma kamar da na faɗa jama'a, ba mu zo ga sharhantar babbaƙun da muke karanta ba, yanzu abin da muke fassara ne ta baƙin, amma sharhin baƙin sai mun kai za mu dawo kuma mu ɗauko a bisa tsarin da muke bi na Ashabul Kahfi, mu sharhanci waɗannan jimloli da aka karanta daki-daki. Sai dai shi ma nan kamar wanda ya gabata da wata ishara, ai kun ga shi lafazin abin da ya ce a ƙarshe, wa ya'alu ala kursiyihi, zai ɗaukaka a kan kursiyinsa. To abin tambayo a nan jama'a, ina ma'anar ya ɗaukaka kan kursi? Ya hau ya koma kai? To in ka ce haka kake ake nufi ya hau ya koma, sai a ce ma to ina kuma na kan al'arshi? Ko dai zama ranar kan al'arshi ba kowa, don gashi yau ya koma kan alkursi, ko kuma su zama biyu, wannan yana kan kursi, wancan yana kan al'arshi. Idan kuka kuskura ka ce a'a ba biyu ya zama ba, ɗaya ne, kuma shi ne kan alkursi shi ne kan al'arshi, to ka dawo karatunmu, shi ne a ƙasan shi ne a sama. Irin wannan samuwar da ba rabuwa ciki, ba gangar jiki, da inda gangar jiki sai dai ko a raba gangar jikin biyu, ko ya zama yana gu ɗaya baya gu ɗaya, amma ya zama yana nan yana nan shi ɗaya, to ba jiki ba ne. Cikin nan ka dawo karatun da ake ta son ka gane amma ka kasa fahimta saboda gwaranci. To iya nan kaɗai mutum ya tsaya alu ala kursiyi, karatun zai fito.
Wannan me yasa take shaƙewa tana me yasa ne? To a cire wannan ɗin mai ba ta ɗin wannan, to a canja shi ba. هذا الحديث بألفاظ مختلفة عن أبي هريرة وجابر وعلي رضي الله تعالى عنهم. An ruwaito wannan hadisi da lafuza mabambanta daga Abu Huraira da Jabir da Maulana Sidna Ali, Allah yarda da su. Wa Abdullahi bin Mas'ud, an ruwaito daga Abdullahi bin Mas'ud wa Abi Darda wa Ibn Abbas wa Aisha radiyallahu anhum, kulluhum an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. To takhriji dai zai zo, duk za a yi fidda hanyoyin, kuma za a yi bayanin asanidu na hadisan, matsayinsu, siha ko rauni ko ma wada'i. A dukkansu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ruwaito shi da alfazu ta kan waɗannan sahabbai. Wala hadha kanu yufaddiluna salata akhir al-layl ala awwalihi. Saboda wannan dalili ne suke fifita sallar ƙarshen dare akan sallah farkon dare. Masu wayoyi da Allah su dudduba a kakkashe, a yi haƙuri zuwa mu gama karatu. Warawa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Abubakar as-Siddiq ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yanzilullahu azza wa jalla lailatan nisfi min sha'bana ila sama'id dunya. Ubangiji yana saukowa a daren nisfu sha'bana zuwa ga saman duniya. Fa yaghfiru li kulli nafsin, ya gafara ga kowace rai, illa al-insana ko illa li insani fi qalbi shahna'u aw shirkun billahi azza wa jalla. Ya gafara ga kowa da kowa illa mutumin da ke a ransa akwai gaba. Shahana'u gaba, amma galiban an fi keɓantar shahana'u ta fi zuwa da ma'anar gaba ta zumunci, ita ce shahana'u, amma tana karɓar ma'anar gaba kowace iri. Allah ka kare mu. Wannan kada ya isa ya sanar da mu munin gaba da haɗarin gaba, cewa Allah ya kowa gafara in banda wanda a zuciyarsa akwai gaba. To wannan mun zo dole za a yi bayanin ya gabar take, wace irin gaba ce, don a sani a guje ta. Allah ka wanke zukatanmu. Na biyu, shirkun billahi azza wa jalla, wanda yake da shirka a cikin zuciyarsa da Allah da wani, shi ma ba za a gafarta masa. Za a gafarta wa kowa wanda ya kudiri a zuciyarsa tarayya da Allah a mallaka ko a halitta ko a bauta. Jama'ar annabi, wannan yana nuna mana girman da munin shirka. In Allah ya sa muka samu zuwa kan wannan jumla a lokacin sharhi, yana da kyau mu faɗaɗa bayani akan shirka da ma'anar shirka. Da farko a fara tantance meye shirka, saboda waɗanda suke ɗan abajada a tauhidi, alif an baki, da ba su san me ta haƙiƙanin shirka ba, sai dai suna nuna, suna faɗa da ita, wannan abu ne mai kyau, suna nuna ƙinta da muninta, amma inda ɓarnar take shine si ta shisinta, menene shirkar tuko. Sadda ka ware me shirka bisa ta haƙiƙi, ba bisa hargido, ba bisa kwakyariya ko ra'ayi, ra'ayin kuma na raƙau irin na san kai, wanda wani malami ya ƙirƙira bayan ƙarni 700 zuwa 800 da wucewar manzan Allah. To irin wannan sai a ce fa huwa raddun, inda irin wannan shirka ce ba ita ake faɗa ba. A za mu fito muku da menene shirkar da ake magana.
Bayan an fito da shirkar ta haƙiƙa, sannan kuma a ɗora bayani kan muninta, wanda duk ya je wa Allah da shirka a ransa ba shi ba rahama, domin ya nassanta inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Idan ka je wa Allah da shirka, ka tashi daga aiki. Da haka jama'a, wajibi ne mu san shirka don mu nisace ta. Sannan za ka yi ƙirga shi a shirka ta wata ma'anar, mutumin kuma da ya ƙirƙira abin da ra'ayin kansa ya ce shirka ne, shi ma wannan shirka ne. Don me shirka? Jin tarayya da Allah, ko a mallaka, ko a halitta, ko a bauta. Wannan yasa babu mai shar'antawa sai Allah. Manzo Allah yana shar'anta, amma bisa lamuncewa da umarni da aka yi mai, ba shi yake shar'anta ba, sa shi aka yi. Don haka haƙiƙan mai shar'antawa Allah. Daga sadda ka bugi ƙirji ka shar'anta, kai ma ka ce Allah ne kai, to wannan shi ma shirka ne. In fito muku da yar fili, duk mutumin da ce tawassuli shirka ne, to shi ma mushriki ne. Dalili, ya ƙirƙiri wani rukuni ya ƙara wa Allah. Tawassuli ba ma da annabi ba, da hadiman manzon Allah, ba magana shirka ake ba, ba magana abu mai kyau ba ne ma ake, abu ne masharu'i, abu ne da shari'a ta sa a yi. To kaga a nan in mun kalli abin a fuskar ka bugi ƙirji ka ƙara wa Allah abin da bai saukar ba, ka yi tarayya da Allah a wannan ɓangare, da haka wannan shirka ne. In muka kalle shi ta fuska ta biyu, shine ka gira ka sauya wa Allah shari'a, ya shar'anta abu ka haramta abin, to wannan shi kuma fito na fito ne da Allah, gaba yake da shirka. Don haka Fir'auna ya taɓi. Fir'auna ba mushirki ba ne, gaba yake da mushirikai. Mushirikai wani abu suke riƙa Allah, amma ba kansu ba. Shi ko Fir'auna cewa shi kansa shi ne Allah. Da haka Fir'auna ba za ka ce mai mushirki ba. Ya sunan Fir'auna? Shariki. Shi shariki ne, ba mushirki ba ne. To haka duk wanda zai bugi ƙirji ya ƙara wa Allah wani abu a cikin shari'a, to wannan ba mushirki ba ne, shariki ne, gaba da mushirki yake. Don haka karatu kan shirka yana da faɗi, yana da muhimmanci, yana da girma. In muka zo gun sharhi, to za mu faɗaɗa sharhin. Kuma alhamdulillah, a bisa tsarin nan da muke tafi kai, ba ra'ayi, ba ƙalawa na an wani, a'a, nassi, ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi. Muna gode Allah. A faɗa mu ake cewa masu bid'a a baka, amma a aiki sai akan samu mu ne masu sunna, masu kiran sunnar su ne ‘yan bid'ar. Ko babu komai, bari mu zo kan wannan fasalin ku tabbata haka. Zan sharhanci bid'a, ba bid'a ba kuma shirka, da nususu, imma saukakku ko ruwaitattu. Sannan in tabbata muku wankuwarmu, mazhabinmu da aƙidarmu daga shirka. Alhamdulillah, komai da aka gina mana a mazhabanmu, aƙidanmu ba shirka ciki. Kuma mazhabarmu da aƙidanmu, Malikiya ce ko Ash'ariya ko ƴan uwansu, sun fi kowaɗanne mazahibu kishin tauhidi da tsarkake Allah. Zan tabbata muku wannan da adilla. Masu da'awar inqazul ibad min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad, zan tabbata muku da adilla, su suka fi kowa rungumar shirka, tare da ba su dama cikakkiya. Wannan kuma wallahi ba wai ta ta'annuti ba ko ta gatsi, har zuci, tare da dama da za a fassara, a ba da dama cikakkiya ta kare kai ko ta karɓar gyara. Zo da naka bayanin, wallahi in yafi nawa, to ka tabbata nahnu atba'ud dalil, ba rigima.
An gama rigima da ka zo da dalilin da ya fi dalilin da muka ginu a kai. Inda za a ga tirjiya, a ga rigima, a ga kafiya, a ga duk ma abin da za a gani, amma duk a cin abin da za a ce gu ɗaya ne. In fika hujja kai mun muzurai, wannan ba zai yiwu ba. A to addini nan ba saukan maka aka ba, ba saukan mun aka ba. Zaure muka ji, in ka ma je zaure wata kirka akan tebur da kujera ka koya. To amma wanda ya je zaure ya gurfana a buzu ya koyi addinin nan kamar da kai ma ka koya, dan me za ka ce ka tilasce shi da muzurai ko da wasu baƙaƙe masu kauri, wuta, aljanna, bid'a, shirka, ba za hannunka. Wuta na hannun Allah shi kadai, haka aljanna. Inna lana lal akhiratu wal ula. Ba mai ba da wuta sai Allah, ba mai ba da aljanna sai Allah, ba wanda ya san haƙiƙar mumini sai Allah, ba wanda ya san haƙiƙar kafiri sai Allah. Mu abin da aka ba mu zahiri, mu yi riƙo da shi, mu gaskata shi, mu bar wa Allah sanin gaibu. Don haka jama'a, za mu yi karatu mai faɗi a wannan nukudar, radda duk da muka zo bayanin shirka a babin ma'arifatu sani'i azza wa jalla. To ku sani lallai akwai buƙatar ku tara hankula, ku nutsu, ku fahimci menene shirka don ku guji shirka, ku fahimci menene shirka don ku kare kanku daga masu ƙirƙirar ƙarya suna ce mata shirka, ku kuma san ta yadda za ku karɓi aƙidarku. Ba abin da ya kai ta tsada. Duk abin da ka sani a aƙida aka gina shi, in ba aƙida ba shi, in dai addini ne, in dai addini ne akan aƙida aka gina shi, domin aƙida ita ce sirrin zuciya. Shine ma'anar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum. Ku ji da kyau, ajsamikum suwarikum la yanzuru Allahu ilayha walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Qulubun nan ai aqida kenan, dan duk abin da ba aqida ba to a gaba yake, gaba ce take yin sa. Aqida ce kadai zuciya ce take yin ta. To kun ga babu makawa idan muka zo nan gu ai bayani, saboda kwalara da ta sauka ta zamani. A wayi gari mumini kafin rana ta faɗi an kafirta. Dama annabi ya faɗi alƙiyama za ta tashi ba har sai guguwa ta taso. Ba ka da standard ne Malam Muhammadu, saboda ƴan uwa. To Allah a nemo shi, saboda ƴan uwa suna ta leƙi haka. Jama'ar ma'aiki, abubuwa annabi ce za ta taso. Mutum ya wayi gari mumini kan rana ta faɗi ya zama kafiri. Ya wayi gari wato ya yammata mumini, rana ta faɗi yana mumini, kan ta hudo ya zama kafiri. To watakila ba kowa ne zai gane an zo wannan lokacin ba. Wallahi an shige shi wannan, ana cikinsa yanzu, dake-dake a cikinsa ake. Amin. Mutum zai wayi gari da aƙidarsa salimiya lafiyayya ta iyayensa da kakanni. Daga safiyarsa sai da ya wayi gari a lafiya lau ya wayi gari, kamun rana ta faɗi ya ji wani kaset an juya shi, yana ƙyanƙyamin babansa da babansa da kakansa da danginsa da limamin unguwarsu, yana kallon su ‘yan wuta kafirai, yana kallon kansa wankakke mai garanti daga Allah, wanda duk bai bi shi ba ya ɓata, wanda yake tare da shi ɗan aljanna ne ko da ha maza ha mata. Wannan shi ne ma'anar hadisin. Dan fito muku da dalilai na akan haka. Ai kun san mun karanta hadisin rabuwar al'umma gida 70 da ɗoriya, haka ne? Wannan na fara sharhinsa ba mu gama ba. Mun karanta hadisin ahlul garbi, La tazalu da'ifatun min ummati zahirina ala alhaqqi la yadurruhum man khalafahum wa hum firqatun bi ardil magharibi ko hum bil magharibi. Yadda riwayoyin suka zo, na kawo muku hanyoyinsa da yawa a marmara. To in muka haɗa su waɗannan hadisan da hanyoyinsu, sai ku ga karatun ya fito fili. Ina ma'anar mutum ya wayi gari musulmi, kan rana ta faɗi ya zama kafiri, ya yammata musulmi mumini, kan rana ta hudo ya zama kafiri. To wannan kamar da yake a tsarinmu, ba wani zan sharhanci ma'anar ba, zan ɗebo muku ne a wuraren da aka zube ta daga bakin manzon Allah, in haɗa a fassara kowa ya fahimta. To kai ma idan kana da ja, sai ka kira ka ɗebo daga hadisai, sai ka fito da ma'anar. In ta fita, wani ne farkon wanda zai gaskata ka in tuba daga wanda nake kai. Amma kakka zaci za ka iya sarrafa ni bayan hujjata ta fi taka inganci, kuma Allah ma ba zai baka galaba ba. Don haka jama'a, wannan gon babba ne. A nan ne wanda suka bare suka bare, wanda suka tuntube suka tuntube, wasu ma suka halaka. Meye shirka? A san shirka, a guji shirka. Allah baya kara a kanta. Kowaye ji Allah da shirka ɗan wuta ne shi. Amma fa shirkar da shi ya ce ita ce shirka, ba shirkar da wani mutum ya sheƙi iska ko ya tunzura ya fusata ko a mimbari ko ya dangwalta gwada ya hargitsa duniya ya ƙirƙire ta, wannan shirme ce. Shi ma ya ƙwaci kansa tukun kafin ya har ya zartarwa da mutane wuta da aljanna, ko ya raba al'umma biyu, ga 'yan ga matsiratattu ga halakaku. Shi kansa ba zai kai ba. Allah ka samu dace. Amin ya rabbi. To shine ma'aiki a nan yake faɗa, wanda ya zo wa Allah a zuciyarsa akwai gaba, ko ya zo wa Allah da shirka a zuciyarsa, to wannan Allah ba zai masa gafara ba. Allah ka kiyashe mu. Warwa ko ruwiya an Abi Hurairata radiyallahu anhu annahu qala, arwaito daga Abu Huraira, Allah yarda da shi. Abu Huraira ya ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, na ji manzo Allah yana cewa, inna Allah azza wa jalla idza dhahaba shatrul layl al-awwali, Ubangiji mai girma da ɗaukaka idan kasan dare na farko ya tafi, yanzilu ila sama'id duniya, yana sakuwa sama ta duniya. Fa yaqulu, ya ce, hal min mustaghfirin, akwai mai neman gafara, fa aghfir lahu, in gafarta masa. Hal min sa'ilin, akwai mai roƙo, fa udihi, in bashi. Hal min ta'ibin, akwai mai tuba, fa atubu alaihi, in karɓi tubansa. Hatta yanshaqqa alfajru, har alfajir ya keto. Allah yana wannan gwanjo na rahama. Na'am, ba'alin wasu hanyoyin na hadisin sun inganta, illa abin da dai bai inganta ba, ba kuma zai inganta ba har abadan abadan, cewa Allah ne da zatin sai yake saukowa. Wannan ɗin waɗa taku ma'anar tana nan, za a fito da ita daga nassi, ma'anar saukowar daga nassi. In ka so ka yi tafawidi ya fi baro Allah sani yana saukowa, ya yake saukowa, ya kaifiyar saukowar taski, shi kaɗai ya sani, ko bai ce ka sani ba. Shi dai kawai abin da hadisin yake maka talla a nan shine, in ukun dare ta yi ka tashi ka fuskanci Allah, shi ke nan saƙon. In ukun dare ta yi ka tashi ka ɗaura alwala, ka yi ɗamara, ka fuskanci Allah. In ukun dare ta yi ka matsake idonka, ka rage baccinka, ka ci birki, ka tashi. To gashi saƙon da ake hadisin yake barwa, baka ma fahimce shi ba. In kuma ka fahimta, wata kilba in ka taɓa yi a rayuwarka bai fa a ƙirga ba, yaushe ka tashi ukun daren. Wata kuma ma in ka taɓa yi ma ka manta, kai ba mamaki ba ka taɓa yi ba. Tun ukun daren ka tashi, ka kama ruwa, Alwala ka ce ya Ubangiji, idan dana sun rintsa mutane suna mun shari, babu kowa sai kai Allah, ga na kawo kaina. Ka zama kamar Rabi'a radda ake mun shari, ita kuma take tashi tana zubar hawaye, ta ce to gafa masu bautar taka da rana, masu bautarka don tsoron wuta, don kwaɗayin aljanna. Allah, ina bauta maka don ka isa a bauta ma. Wanda ya ce ya bauta maka don tsoron wuta, da baka da wuta kenan ba zai bauta ma ba. Wanda ya ce kwaɗayin aljanna ne sa ke bauta ma, idan da ba aljanna baka isa ba kenan. Ubangiji, ga na gaban ka don ka isa. Shikenan ta shiga. Julluhum ya abuduka min haufi narin wa yarawna najata hazzan jazila. Mabiya yawan su suna bauta maka ne don tsoron wuta, suna kallon in suka tsallake wuta sun gama komai, shine iyakar ƙarshen rabonsu. Auli an yaskunul jinana fayazau bi qusurin wa yamtasu Salsabila. Ko dan ka sa su a aljanna su tadda 'yan mata, su tadda ruwan daɗi, ruwan zuma, su sha su yi tatil. Laisa li bil jinani wan nari hazzun ana la abtagi bi hubbi badila. Wuta da aljanna bayi ne irina da kai su yadda kai ni, ba su cancanci tsoro ba ko kwaɗayi. Ni ba ni da wani abin saiwa in ban da kai. Wuta ta sha zamanta, aljanna ta sha zamanta, kai kadai ne ka cancanta a ji tsoronka ko ai kwaɗayinka. Kai nake nema danka nake. Wataƙila waɗanda fi ƙulubihim maradun sai su ce kun ji irinta ba? Sai in ce in ƙwarai kuwa, lalle an ji irinta. Ah, to ai me amfanin karatun da ba a gaba kullun a buɗe ake, ba ƙaruwa. Kai a buɗe kake kullun, abunka ba abun tsoro sai wuta, ba abun kwaɗayi sai aljanna. Abun Rabi'atul Adawiyya matsayi ne na 'yan alif an baki, kamar za kai maman. A in ka tafi ka tafi a makamin da kake ko nake ko muke. Na'am, ya ce wattaqun naral lati wuquduha an-nasu wal hijara. Wattaqun naral lati waquduha an-nasu wal hijara. Ku ji tsoron wuta wadda makamashinta shine gumagumai na duwatsu da mutane. To iddatul likafirin, Allah ka tsare mu. Ya faɗi wannan, amma kuma a makamin Rabi'a da irinta irinta sai ya ce wa iyaya fattaqun. Ka tambayi malaman nahawu, sadda aka yi istisna'i da iyaya, lamiri da ya zama istisna'i da lamirin iyaya, meye ma'anarsa a luga? Wuta ta isa ta raba ko aljanna ko waninsu, sai ka yi ka tallanta sannan iyaya ta samu. To Rabi'a ta kai makamin wa iyaya ba a makamin da kake ko nake take ba, ta yanke ta tafi ta tafi. Da ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ma taqarraba ilay abdi bi shay'in wala yazal yataqarrabu hatta uhibba. Ta yi taqarrubi ta tafi, ta kai matsayin da shehin da ya nuna mata Allah yana zuwa ya zauna gabanta tana faɗar Allah, yana kamar ban taɓa sanin Allah ba sai a gunki. Tana faɗar Allah yana kuka. Saubanun ra'i yana kuka yana kamar ban taɓa jin Allah ba sai a gunki Rabi'a. Kuma shi ya nuna mata Allah, tana raye-rayenta a da daga wancan kulab zuwa wancan, ana ɗan bata abin kari. Kuma a haka Allah ya zaɓe ta, ya ce na ɗauke ki cikin zaɓaɓɓu. Aka kira Rabi'atu, fa hallatul hidayatu qalba. Shi ko mai Busiri mai alhamzi ya ce idza hallatul hidayatu qalban nashidar fil ibadatil a'dha'u. Sadda ya zaɓi zuciya, ai ba sai ka sa ka dole ma ne ka sirmanya ka tafi. Shine aka ce ya Rabi'a, anti bi maidanil mahabbati rati'a, fakhbirina an kayfiyatil waqi'a hatta sumiti Rabi'a. Daga cikin manyan masana Allah ne. Tambaya ce kuma ta ramzi, Ta ce ka'asun wa khamrun wan nadimu salasatun wa ana almashukatu fil mahabbati rabi'a. Hudu ne suka haɗu, ni ce cikon ta hudun. Ukun ɗaya alka'asu, na biyu alkhamru, na uku annadimu, ni ce rabi'atu. Ka'asun al'awwalu kenan, wa khamrun asani, wan nadimu asalisu. To tace salasatun, wannan su ne guda ukun da anal mashuqatu fil mahabbati rabi'a. Tace to dalilin rabi'ar kenan, ita ce rabi'atul majlisi. Ina ba da misali da mace don a ji cewa matan ma waɗanda Allah ya zaɓa sun yi shalalleku, sun yi tafiyar da mazan ba su cin musu ba. Ballantana kuma ka dawo cikin waɗanda Allah da kansa ya ce la tulhihim tijaratu wala bai'un an zikrillahi wa iqamis salati. Da ka jama'ar annabi, saƙon hadisin yanzilu kwata-kwata ku fahimta, ba maganar sauka ake ba. Zan muku sharhi, nassi ya sharhanci nassi, hadisi ya sharhanci hadisi, riwaya ta sharhanci riwaya, isnadi ya goyi isnadi, sahihi ya karfafi sahihi, dan ba na sharhantar algunya da raudanan hadisai, sai hadisin da na tabbatar muku da ingancinsa tunda na fara aka muki. Yanzilun nan saƙon da hadisin yake bamu shine in ukun dare ta yi wani abu yana sauka, gashi cikin ramzi Allah ce yana sauka yana gwanjo. Ina mai zunubi da yake neman gafara ya roƙe ni man in gafarta mai. Ina wanda arzikinsa ya lalace yake neman in dawo masa da shi, ya roƙe ni man in dawo masa da shi. Ina wanda ina to saƙon shi ne kawai ka san wannan lokaci. In lokacin yayi ka mutsuke idanka, ka goge yawon bacci, ka yi tsarki, ka ɗaura alwala, ka dubi gabas, ka dinga kabbara, ruku'u, sujada, sallama, ka miƙe. To ribar hadisin kenan. Amma ya ake ciki a yau? An kwashi matasa an baza masu, ba a nuna musu saƙon da yake cikin hadisin ba, suna shashancinsu. Wani sai kusan ukun daren ma yana gaban dish, sai ukun daren ta yi sannan zai ɓungire ta da kai da matashi, yana tusa yana munshari, gari ya waye yana ihun tauhidi. La haula wala quwwata illa billah. An cuce ka matashi, tauhidi yayi gabas kayi yamma. Wannan hadisi kuma shi mai gaya maka hadisin a wannan amanan bai gane shi ba, balle ya ganar da kai. Yau ga ma'anar hadisin kafin in fito maka da ita a riwayoyi. Wata rana manzon Allah ya ce da Abdullahi ɗan Umar, gaishe ka ɗan samari. Ya ce amma a da ka fi haka kwarjini, a da ka fi haka kwarjini. Sai ya dinga bin diddigin wannan magana, sai ya gano da yana ƙiyamun laili, kasala da lalaci suka same shi ya dina. Shi ne aka nuna wa ma'aikin Allah ya yi ƙasa a daraja, haskensa ya yi baya, sai ce a gaije da shi, amma a da ka faka kwarjini. Annabi ba yana cewa musu Allah na sama da hannaye da kafafuwa, kawai abin da ke na musu a ji tsoron Allah, ai ibada. In ukun dare ta yi, an share bacci har ukun dare a tashi kuma a fuskanci Allah. Shi kenan saƙon. Sai abu ya kuma juye, ba a tashin, ba a koyar da a tashin, ba a ma fahimci saƙon ba, kuma aka koma magana ai sakuwa ke ɗab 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 ɗab, yanzu zai koma ɗab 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 ɗab, wani lokacin kuma ya tashi fuk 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 fuk, wani lokacin kuma a kinkimo shi kirin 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 kirin, har waya al'arshi mana kikiu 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 kikiu. Idan kai shiru baka ganar da jama'a wannan ba, a lahira baka da matsala. To masu ganin kamar an matsa su yi haƙuri. Ni a gona faɗar wannan ita ce fitata, kuma ko za ka yabe ni ko za ka soke ni dole in iyar. Bil akhassi ban taɓa faɗan nan ba da ƙwarin kai da cewa ni na sani ko abin da na sani shine daidai. Kai na kwanci a ƙar ina cewa wanda ya ji Da kuskure ya gyara mu. Wanda yake da abin da ya fi nawa ya ban, in aje nawa in karɓi nasa, in gode masa, in bayyana tubana a hannunsa a fili. Ina matsalar? Domin ma a ce akan bata nake, sai ka riga ni shiga wuta kan batan don baka gyara ba. Na ce kuma ka gyara mu, baka zo min da abin da ya fi nawa ba, na kuma ce in ka kawo zan karɓa. Kai wa ya ce ma sharaɗi ne sai zan karɓa ka gyara mu? Ba sharaɗi ba ne. A ina yaɗawa ne abin da nake kai, ya wajaba kanka ka tsai da shi. Duk da ka zauna da ni ka datse dalili na, ka tsai da wannan abin ko baka tsayar ba? Kaddara ban karɓa ba, jama'a za su gane ko ba za su gane ba? Ba a ci riba ba? To da kai shiru kafi ne laifi. Ina nufin shiru ba wai lallai ka je na yi a nan kayi a can ba, wannan ba zai maganin jama'a, za a ta tafiya ne a haka sai radda kai abin da Allah ya ce ni da kai mu zauna. Amma dan na yi kai a can ne ba kai magani na ba, sai dai ka sa rana ka zo mu zauna in faɗa ka faɗa gaskiya ta halinta. Ina shaida muku Allah ɗaya ne, bai da abokin tarayya, bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma ba wanda ya san inda yake. Haka dalili ya nuna, kuma shi ɗin ba inda ya ce a san inda yake. Wanda duk ya ce ka san inda Allah yake, tambayi shi a ina ya ce. Ni kowaye kuma iliminsa tambayi shi, gaba ta mana ina Allah ya ce na san inda yake. Da yake san mu san shi ɗaya ne, da ce ƙul gaya musu huwallahu ahad. Da ya san ba mai biyan buƙata banda shi, ya ce a gaya mana ƙul huwallahu as-samad. Da yake san mu san bai haifa ba, ba haife shi bace, a gaya ƙul gaya musu huwallahu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma irin waɗannan ayoyi na mutashabihat sai ka samu a cikin su akwai ƙunshi, ba wadda take a bayyane. Amintum man fis sama'i, ai abin da zai ja kenan. A amintum man fis sama'i bai karasa ba, can sai ce huwallahu, amma na ce amintum man fis sama'i, man fis sama'i bai ayyana shin zatinsa ne ba, shin wata ma'ana ce, dan fi a larabci faɗi ne da ita, faɗin ma'anoni ne da fi. Ba zan tsawaita ba, a duba Ihya'ul Aqida al-Islamiyyatu Sahiha da na rubuta, na kawo amsala kan fi da ila da ala da min, kuma da kowanne kuma da nususu na alqur'ani, ayoyi, fi mai ma'ana kaza, fi mai ma'ana kaza, fi mai. Duba cikin Ihya'ul Aqida, dan takaitaccen littafin ne, kaga irin yadda tadahulatu na ma'ana suka cikin fi. Ba ka iya ayyana wani abu guda ɗaya daga fi sai in ya ayyana. A amintum man fis sama'i yan yahsifa bikum al-ardha fa idza hiya tamur. Amintum man fis sama'i yan yursil alaykum hasiba fa ta'lamuna kayfa nazir. Ba inda ya ce maka zatin sai ke nufi. Karatun da ya muka satin wancan kenan, kuma yanzu ma muke daɗa maimaita shi saboda ya waje a ta daddaga wannan, a ta lugugui ta zukata har su koma kan ash'ariyarsu ta haƙiƙa, su guji wannan tajsimin na aƙidar karramiyawa wanda zai mai da su zuwa ga waccan rayuwa da suka manta ta, suka fito daga cikinta. Allah ne yake cewa danke sama da tafi ɗaya, kuma ka ce duk jikin na ciki, a yadda ka ce jiki ne, duk jikin na ciki, duk kuma samman suna danke tafi ɗaya, ba guda ɗaya ba, iya wanda yake ciki ba, da wanda yake cikin da ‘'yan uwanta duka suna danke a tafi ɗaya. Tafi ɗan kaga ya ruɓanya su, ya fi su girma duka, tunda ya danke su duka. Wasamawatu maɗauyatun biya mini, sammai duk na danke su, in ji Allah ya danke su da damansa dukansu, ba wai wanda yake ciki kawai ba, duka. To yanzu kaddara ko iya girman mutum ba na Allah ba, Yanzu mutumin da aka ce ya danke kamar wani abu curin fura ko wani dunkulen abu a hannu, ya damƙe shi gaba ɗaya, ya rufe abin ba ta inda ake gani, da hannu ɗaya damƙe shi, sau nawa za a ruɓanya girman bambancin girman wannan abu da ka danƙe da hannu ɗaya da gangar jikinka? Nawa ne bambancin inda auna za a yi? To samman da yake ciki da ‘yar uwarta da ‘yar uwarta da ‘yar ninki bakwai za ka ruɓanya, hannunsa ɗaya damƙe su, to sau nawa ya ninka wacce yake ciki? Hankali ba zai taɓa ƙawon. Saka nan nake ce muku, in sun ce ba haka ba, ku ba su gayya su zo a zauna. Gaya min yana sama, jawo ayoyin kaf in dinga sako maka ayoyi ƙarƙashinsu suna bayaninsu, kuma in baka da kiki kaka, ko dai ka zama yuminuna bi ba'd kitabi wa yakfuruna, ko ka rungume su duka dawo abin da nake kai, wanda nake kiran ka cewa a kansa manzon Allah ya kira, a kansa sahabbai suka kira. Wannan ƙaryar da take cikin aljiyushul islamiyya mun karanta ta, duk tatsuniya ce. Ko shi da zai dawo mai jiyushu din, mu haɗa shi da amirul jaishi, zai ruga da gudu, zai gane kuransa. Jama'a, Allah na sauka a ukun dare, saƙo ake ba ku cewa ana gwanjar rahama a ukun dare. Babu ruwanka da ya take saukar, zatinsa ne, mala'iku ne, menene, a'a, a dai ukun dare ana gaya ma akwai wani babban abu, ka tashi ka ci ribar abin. Idan ka tashi a wannan lokaci, kai alwala, ka sa gabanka gabas, kai ruku'u, kai sujjada, kai sallama, ka miƙe tsaye, ka idar, ka buɗe ƙur'ani, kai ka taɓa, ka ɗau carbi, kai istighfari, kai hailala, kai tahmidi, kai takbiri, kai riyadul janna, ka gane hadisin annabi, ka ci ribar hadisi. Amma ka tsaya ana musu da kai ya yake sakowa yake hawa, ka yi hasara, kuma baka gane hadisi ba. Sauran karatu sai mun zo sharhi. Amin. Wa ila Ishaq ibn Rahawayhi, an ce da Ishaq ibn Rahawayhi, ma hadhihi al-ahadith allati tuhaddisu biha anna Allah ta'ala yanzil ila as-sama'i, ila as-sama'i ad-dunya. Waɗanne irin hadisai ne waɗanda kake zantarwa cewa Allah na saukowa saman duniya, wallahu yas'adu, kuma yana hawa, wa yataharraku, yana motsi? Kun ga wannan? Kun ga wannan? Ku ja layi kanta. Yana da cikin wuraren da in muka zo musu sharhi za mu sa kurada mu daddatsa, domin wannan ƙarya ce suka shigar da ita, dassi ne, yana daga dassin da suka shigar cewa Ishaq ɗan Rahawayhi ya ce Allah yana hawa, Allah yana sauka. Duk anasi ba wannan. Shi dai Allah ce ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Amma cewa yas'adu Allah ko Allahu yas'adu, to wannan annutiyin ja'at, magana ce ta direban kwale-kwale. Abinda zan ke cewa direban kwale-kwale, a zamanin tafiya irin ta da, an hau kwami ana tafiya, ana zuwa gaba-gaba, ana sauke fasinja, ana ɗiba, wannan jirgi ya zo, wannan jirgi ya fi. Dirrar da aka ce jirgi ya aje kai gaba, to ta kai da kuma ganin wannan direban jirgin sai a lahira. Kuma in ya tashi ya gaban nan, cikin ruwa zai nausa, babu ta inda za ka kuma haɗuwa da shi, saboda mi? Cikin ruwa zai shiga. To sai sa suka ɗauki misali da direban jirgi wajen nuna abin da ba a san inda ya fito ba, ba a san inda ba an rabu, ba a san inda ya nufa ba. Sai su ce an nutiyin ja a kaza. Nuti shine direban kwale-kwale. Mallah kenan ko? Mallah yana da suna da Hausa, ko ya riƙe? Me ya samu injin ya mutu? Injin ne ko kuwa? Ina masu kula da injin suke? Jama'a, wannan kalma cewa yana hawa yana motsi babu ita a nasi. To kar mu tafi da nisa kafin mu zo gun sharhi.
A ku duba wani waje da na sa kuka jawo layi a baya, wani uzu bihi min an naqula fihi wa fi sifatihi ma lam yukhbirna bihi huwa aw rasuluhu alayhi salatu wassalam. Wannan kalmar duk inda ka gwada ta da maganar da take ta ƙarya da aka Shehu sai ta nuna maka ita. Shehu ya ce muna neman tsarin Allah mu faɗa a cikin sifarsa abin da shi bai gaya mana ba, annabinsa bai gaya mana ba. Allah ka tsare mu mu gaya maka abin da kai baka gaya mana a kanka haka kake, ko ka sa annabin kai gaya mana ba. To ku tambaye waɗanda suka ƙara wannan suka ce Shehu ne faɗa bayan wannan neman tsarin da a ina Allah ya ce Allahu yas'adu, a ina annabi ya ce Allahu yas'adu, ballatana uwa uba wa ya taharraku, Allahu ya taharraku, Allah yana motsi. Wallahi tallahi billahi babu wannan hadisin duk duniya. Kuma za ku bi ku diddigi ku da ku gaskata ni. A nasi babu inda aka rubuta annabi ya ce Allah yana hawa sama ko Allah yana motsi. To tunda annabi bai faɗa ba, dama Qur'ani duk kun san Qur'ani da akwai, da yanzu kun tuna ayar ma ga da wadda ta akwai mun karanta ilaihi yas'adul kalimut tayyib. To yaya Shehu zai faɗa wa Allah abin da Allah bai faɗa wa kansa ba, annabinsa bai faɗa masa ba, gashi kuma a nan baya yana neman tsari ya faɗa wa Allah abin da Allah bai faɗa wa kansa ba. Kun tabbata maganar nan ba ta mutum ɗaya ba ce, wannan babin gwamutsa ne, magana ce ta mutum biyu, da ta Shehu da ta shahu. Kuma duk inda muka zo za mu ja mata layi, in mun zo sharhi kuma za mu fito da adilla kafiyai, shafiyai, wafiyai da suke tabbata cewa Shehu radiyallahu anhu mai lafiyayyar aƙida ne, ba ma guje ba ne. Qala lisa'il taqulu ta'ala yaqdiru ala an yanzila wa yas'ad wa la yataharraku. Yace da mai tambayar taqulu kana cewa Ubangiji ta'ala yana da iko kan ya sauko kan ya hau kuma ba zai motsi ba. Anan masu wannan ƙaryar suna ƙaga wa Shehu cewa tunda Allah yana saukowa Allah yana hawa to yana motsi, ma'ana hawa ne na jiki, ƙafa tana ɗagawa, ƙafa tana bin ƙafa, in zai sauko yana zurota, in zai hau yana ɗaga ta. Ya za ka ce yana sauka yana hawa kuma baya motsi? Saboda me? Suna son su nuna lallai jiki ne. Allah ya tsari Shehu daga wannan maguzanci. Qala da am tunkiruhu, qala falima tunkiruhu, saboda me kake Musa? Haka yake abun ko? Wa qala ya ibn ma'in, ya ibn ma'in ya ce idza qala lakal jami'u kaifa yanzilu, idan ba jami mai aqidar jami ya ce maka ya Allah yake sauka, fa kullu ka ce masa kaifa yas'adu, ya yake hawa. Jama'a ita ba ku ja mata layi, ƙarya suke wa Shehu, ba ta Shehu bace. Za mu kawo maganar da ta ƙaryata ta daga Shehu ɗin. Kuna dai da aqidatul akabiri. To radda za mu fara sharhi ku dinga haɗuwa da alfiyudat, fito da alfiyudat ar-rabbaniya, saboda a cikinta ma akwai wannan aƙidar. To duk inda za mu ɗauko nassin da zai doki dassin da aka yi wa Shehu, to a ciki zan ɗauko in haɗa, sai ku ga magana Shehu ta fita tarwai, magana shahu kuma ta yi dishi-dishi, sai ku gane ba tasa ba ce. Sai na aka cewa aljami kaifa yas'adu kullu kaifa yanzulu fa kullu kaifa yas'adu, in ya ce ya yake sauka, ya yake sauka, a ce mai ya yake hawa. To yaushe jahami yadda ma yana hawan, hadda zaka yi masa abin da ake cewa cin bashi aljihu, ai bai yadda ba. Shi jahami bai ma yadda da sifa ba gaba ɗaya, kore teki. Jahamiyawa su ne waɗanda garin faɗa da mujassimai suka ɓata suma, suna faɗa da masu yi wa Allah jiki, har suka wuce makaɗi da rawa suka ɓata.
Suka ce ma ai babu wani maganar hannu, babu maganar fuska, babu komai kan al'arshi, babu istiwa'i. Sai wannan ya kai su ga ɓata, raddin nasu ga ɓata sai kai su ga ɓata. Inda muka bambanta da su, mu ma muna faɗa da yi wa Allah jiki kamar yadda suke, amma mu muna cewa akwai hannu, sai dai shi ya sanya yake, ba gaba ba ne, kuma baka isa ka sanya yake ba, kuma bai nemi ka sani ba. Ka yadda yadullahi na am yadullahi, amma babu kai, babu tuna dantse, babu tuna abin nan kasangalali, babu tuna tafin hannu, babu tuna yatsu. Kana hararo waɗannan wuta kai tsaye, don gunki kake bautawa. To mu abin da muke cewa ke, Allah ya sa ana fahimta. Yadu akwai yadu, amma shi kadai san ma'anarta. Innaka bi ayunina, shi ya san ma'anarta. Wa yabqa wajhu rabbika, shi kadai san ma'anarta. Su ko jahamiya sai suka ce a yadu hannu, ya ce mu mun san hannu, mun san ma'anar hannu, da ba hannu ba ne da ba zai gaya mana ba, da baya san mu kudir yana da hannu irin hannayen da muka sani, da bai gaya mana haka ba. Sai ta kai su ga cewa yana da hannu. Har ma na gaya muku abin da Ibn Zaguni ya faɗa. Ku hutar da ni daga ambatan farji, ku tambaye ni duk abin da kuke so. Eh, shi zai faɗi komai na yadda Allah yake. Za ku gani a muƙaddima ta biyu. Eh, Ibn Zaguni ai cewa suka yi ma yadda Allah ya ga Annabi Musa, Annabi Musa radda ya zance da Allah. Wata ruwa tana nan za ku ganta na kawo, wadda shi Ibn Taymiyyah bai ji kunya kawo ta ba. Yake cewa wai Annabi Musa ya gano Ubangiji matashi mai cikakken gemu, mai hasken fata, yana sanye da riga ta ƙirgi, ƙirgin kuma na fatar jaki, da hula ta fatar jaki, da takalmi na fatar jaki, da ba a jeme ba. Sai Annabi Musa ya gano wannan abu akan bishiya da wannan shiga, sai ke ce wannan wani ba Yahude ne yake min magana, sai ya ce Allah ne. Tana nan za ku gani a muƙaddima. La ilaha illallah. Ya ce Allah ne. Shi yasa za ku ga a cikin fatawa yana ta kauce-kauce, kun ce ba jiki ba ne, kuma amma kun ce an bi ta zahirin ayoyi za a ce jiki ne, kuma ba inda ya ce shi ba jiki ba ne. To a can na samu gun da ya ma kwatanta yadda yake, har irin kayan Allah. Da haka ku sani shi agun yanzu, wato shi Ubangiji ma da fatar jaki yake sutura, da fatar jaki yake sutura. Abu ya munana ko bai munana ba? Wa qala Fudail ibn Iyad rahimahullah, Fudail dan Iyad Allah ya masa rahama ya ce idza qala lakal jahami, idan ba jahami ya ce ana kafirun bi rabbin yanzilu, ya ce maka na kafirta da sarkin da yake sauka ko ubangijin da yake sauka, fa qul lahu ana mu'minun bi rabbin yaf'alu ma yasha'u. Ce masa ni na yi imani da sarki ko da ubangijin da yake aikata abin da ya ga dama. Nan ma suna nuna shi Fudail yana da ƙudurin Allah sauka yake da jiki. Wa an Shuraik ibn Abdullahi rahimahullahu, daga Shuraiku shi kuma lamma qila lahu, da aka ce masa inda na qaumun yunkiruna hadhihi al-ahadisi ko hadhihi al-ahadisa, akwai mutane gunmu da suke mutsa waɗannan hadisai. Me a gaba? Man ja'ana in bi asma alaysat rasulullah sallallahu alaihi wasallam. As-salatu was-siyam waz-zakatu wa inna ma arafna Allah azza bi hadha. To abin da yake faɗa, inda na qaumu yunkirun hadhihi al-ahadith, magana ta cika. Wato kamar tambaya ce sai kawo shi kuma amsar Da sigar tambaya aka magana ya kawo ta da sigar amsa, wato istifhami ne, sai ku alama tambaya ƙarshe. Man ja'ana tambaya ce bi asma alaizat ar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wane ne ya zo mana da waɗannan sunan naki waɗanda ba daga manzon Allah ba, sallah, azumi, zakka, hajji. Wa inna ma arafna Allah azza wa jalla bi hadhihi alhadisi, ai ta kan waɗannan hadisan da suke Musa muka san Allah. Misali sallah, ai akwai azhar, akwai la'asar, akwai magariba, akwai isha. To ai babu su a Qur'ani, haka ne? To shi Shuraiku nan yana nuna cewa to waɗannan waye ya zo da sunayensu? Ai a Qur'ani babu, a hadisi aka sani. To dan me za su Musa kuma abin da ya zo a hadisi su ce babu alƙur'ani ba su karɓa ba? Yadda babu waɗannan hadisai na sifofi, yi wa Allah gaɓɓai, kuka, dariya, hawa, sauka da sauransu, ai yadda babu su haka babu sunan salloli, nau'o'in azumi babu sunansu, zakka ma jimlar ta aka yi ba a rarrabe ba, shi ma hajji sunan ne amma ba a yi tafsilin daki-daki yadda za a yi ba. Duk wannan inna ma arafin Allah azza wa jalla, sanin duk da aka yi bi hazil ahadisi ne a cikin hadisai aka san Allah, aka san waɗannan arkanu. To wannan shine jama'a ƙarshen fasalin ma'arifatu sani azza wa jalla. To a nan duk da na san ba har dai ƙarshe fasulan na aƙida suna da yawa a littafin, sai dai duka sauran masu sauƙi ne, masu sauƙi ne duk ba su da matsala a kansu, abin da duk yake ciki galiban a kai muke, illa kawai abu ɗaya inda shi ma nan akwai dassi za a tsaya a yi bayani sosai in an zogon wajen batun khilafa. Wajen batun khilafa sun cusa wani abu wanda shi ma irin waɗannan ɗin ne, ba magana Shehu ba ce radiyallahu anhu, cewa Shehu yana ganin a babin khilafa yana ganin cewa daidai ne a ijtihadi ne, kuma yaƙar da fi'atul bagiya suka yi wa Sayyidi Ali ijtihadi ne, suna da lada. Shehu ba zai saba kakansa ba, da haka ba ta Shehu bace. Kuma ya zama a cikin babin ma a irin dassin sai suka cire sunan kakar Shehu ma ba ita, Nana Khadija. Kawai sai bayanin falala ya kuma tsakanin Nana Aisha da Nana Fadima. Ita Nana Khadija ma aka shafe sunanta. Kuna ga Shehu zai wa kakarsa haka? Duk ƙaunar da zai wa Nana Aisha Allah yarda da ita, amma ba zai kai shi ga gaba da wadda ta haife shi ba. Kuma ya sani cewa agun kakansa ba zai taɓa karɓar wanda bai yadda da wannan uwar gidan ba. Kuma ya nassanta wannan uwar gidan ta Allah bai irinta ba. Ya faɗa ƙarara ya ce duk mace da za ta shiga aljanna Hadija ce uwar gidanta, Hadija ce uwar ɗakinta. To wannan guraren biyu za mu yi bayani. Sai dai babin maganar yaƙar Sayyidi Ali cewa ijtihadi ne wanda yana da lada, wannan na rabce ta a muƙaddima. Ko su suka karanta muƙaddima sai sun tuba, suna sabawan sai da in sun karanta ta da idan inkari da idan musu, amma inda da idan basira ka karanta muƙaddima dole ka dawo kan yadda annabi ya faɗa. Waɗanda suka yaƙi Sayyidi Ali azzalimai ne, haka annabi ya ce, haka yake a Bukhari, haka yake a Muslim, haka yake a dillata tafanmu. Ba wai shi'a ne suke faɗa ba, Buhari ne ya ruwaito, in shi'anci ne shi ma ɗan shi'a ne, Muslim ma ya ruwaito, sai dole ka ce masa ɗan shi'a. Duk malaman hadisi sun kawo taqtulu wal fi'atul bagiya, azzalimai za su kashe ka amma to babu wani mahaluki da zai ce waɗannan ba azzalimai ba ne mu bi shi, babu shi. Sai dai abu ɗaya, ya je nemo tushen wannan hadisi ya sakace ya tabbata mana tarwai magani cewa ba annabi ne ya faɗa ba, shikenan ya bara. Mu da gimata mu dama me ya ce, dan ba zai ya faɗa mu ba bayan wani ba, bayan shi kaɗai aka aiko, ba a gaya mana da abokin tarayya a wannan aikin.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Haka aka ce, shi kadai aka aiko. Da haka ya ce musu bagiya, kuma babu inda ya wanke su bayan wannan, sai dai a kamo wancan zance a hada, kuma ana gwara su sai su baran-baran. To wannan shi ma za mu zo kansa, za mu sharhanci wannan waje, duk da a muƙaddima ya samu wajen shafi 300. Ya kuma wallahi takaita shi ne, wallahi takaita shi ne, saboda kawai na kalli littafin nan dai duk yadda maganganun nan suka ga muhimmanci dai dole ya ƙarshe, to ya kamata a haƙura da wani abu. To yanzu yana shafi 700 ana taƙaita, kuma na uku yana gaba, kuma na ukun nan waɗannan matsalolin da na wuce an wuce ba koma za a yi ba. Inda zan dakata tasu a cikinsu zan kuma yin na uku. To don haka dai za mu tafi na huɗu ne, za a yi bayanai matsaloli muhimmai. Na uku idan ya fito za ku ga na biyu shi ma ba komai ba ne, insha Allah ta'ala. Amin. Fatan mu Allah ara mana numfashi da lafiya, ya yi mana arziki da imani, sannan ya huwace mana duk abin da ake buƙata na yin, domin ko ya baka lafiyar sai ya huwace. Yanzu kun ga muraji'an nan tun yaushe muka daga littafi, yau sati biyu ko huɗu da daga shi a nan, a ko dai uku, sati uku. To ina jin sai yau na kai shafi na 120, sai yau na kai shafi 120. Muraja'a fa bin da ake a gyara nan a gyara can a gyara, yanzu na je shafi 120. To ana maganar 500 da wani abu yanzu nan gaba. Kuma fata na ku yi min addu'a in gama duba shi kaf, in miƙa wa masu ɗabi a buga shi, kamin mu je buɗe jami'u shekh ya zama an buga shi ya fito, domin zai zama wata tsaraba ce ga jami'in. Babu abin da yake cikin mujalladin nan na biyu illa kare girman kakannin Shehu Abdulkadir da Shehu Ahmadu Tijjani, kakannin waliyai, Sayyidina Husaini, harin da Ibn Taymiyyah ya masa na rashin kunya a cikin littafinsa mai suna Minhajul Bid'a. Amma cikin ikon Allah, cikin ikon Allah, in kuka karanta wannan raddi, to duk abin da ya faɗa sai kuma gwammaci gwamma da ya faɗa. Don me ya jawo an faɗi al'amuran da da bai faɗa ba da ba a fito da su ba. Wani ɗan uwa ya zo a cikin ‘yan Ashabul Kahfi a wancan satin, na bashi kwafi ɗaya muna duba, muna muƙabala, ina yana riƙe, ya riƙe ɗaya ina ja muna bi. Da muka zo babin da nauyi fa sunan kuma afuwa, babi ne Ibn Taymiyyah akan bayanin jahilcin Sayyidi Ali, jahilci na Sayyidi Ali ya dinga rafka sai da ya mai da Sayyidi Ali an baki bi san komai ba. Kawai wai saboda ya bata wa shi'a cewa ba a san wani malami guda ɗaya wanda Sayyidi Ali ne ya yi shi ba. Duk kuma waɗanda aka san su fitattun almajiran Sayyidi Ali, ya nuna wane ma Sayyidi Ali sun fi shi ilimi, irin su Shiraihun alqadi. Dama Ibn Abbas cewa ina ai tsakaninsa da Sayyidi Ali bugayya ce kawai, ya faɗa ya faɗa suke, amma bai taɓa zama ɗalibin Sayyidi Ali ba. Ɗalibin wane ne da wane da wane, wane kaza wane kaza, mutanen Kufa a nan ya rayu, amma me suka karɓa gunsa? Sham ko dama uwa uba kenan ne, maƙiyansa ne. Basara malamin su wane da wane, ba abin da ya koya musu. Iraki, Hijaz, balle Maka da Madina. A Madina ya rayu, sadda ake fita yawon yaɗa shirya yana nallaɓe a Madina. Kun san me yake nufi? Ta yana Madina ya ƙi fita ya makale a Madina. Kun san me yake nufi? Yana jiran halifa ya mutu ya gado, da aka baya fita daga Madina.
Saboda ƙwalamar ya shugabanci. Ba shi ya ban Madina ba sai da neman mulki ya kai shi Kufa. Aka ƙarara. Wai kuma wannan a ce shi'a ake raddi, wai wannan ai shuru, wai mai da martani ga wannan ka zama ɗan shi'a. To bari in faɗa musu. Ya rakiban ƙibbil muhassabi min minan watib bi qa'id haifihi wan nahizi saharan idza fadha al-hajij ila mina fa idan kamul tadimil furatil fa'izi in kana rafdan hubbu ali muhammadin falyashhad thaqalani anni rafidi. Inda yi wa wannan shi shiru, wannan ka tobara ta Ibnu Taymiyya a mata shiru shine zaman lafiya, to kar duniya ta zauna lafiya. In goyen bayan wannan tsageranci shine sunna, to bana sunna har abada. In kare ƴaƴan manzon Allah da Sayyidi Ali daga farmakin nawasibu makiyansu shine shi'a, to nemo ma sunan da yafi shi'a ga yamin, ina munna da shi. To muqaddima ta biyu za ku ji, ina muku albashir da ita, saboda su kansu shi'ar na sa linzami, kuma linzamin mai agumfur na riƙe su da shi a muƙaddimar, ba wai sakin su ne su yi rawar su kare ba babbaka ba. Na sa musu linzami, na sa musu linzami. Ah to dan me ba za a sa musu ba? Ni zan goyi bayan a ce na Ruqayya ba 'yar annabi ba ce, dan sai na Usmanu yana aurenta. Ko zan goyi bayan a ce na Aisha ba ta rabu da annabi lafiya ba, ko in musa mata annabi ce? Na yi kaɗan. Haka nan muke raba ƙafa. Inda nasibawa suka taso sai di Ali da Alhassan da Husaini saboda faɗa da shi'a, sai mu nemo ga jini na wuce mu kansu, mu raraka su har bayan duniya, kuma mu juyo in muka ji an taɓa Nana Aisha ko Nana Ruqayya sai mu ɗau balbeta, duk wanda ya barato mu soke shi. To shine wasaɗan tafiya ta tsakiya kenan. Don haka muƙaddima a gaida muƙaddima, kuma maganganu suna cikin muƙaddima. Allah ya fito da ita cikin gaggawa. Jama'a, sati mai zuwa in Allah da shi ne za a fara ko za a koma cikin tahqiqul munya, mu koma sharhin algunya. Allah ya datar da mu, ya wafaƙar da mu abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladan, abin da muka yi kuskure a ciki Allah ya yafe mana. Wajen zikiri da muke na Riyadul Janna, ina daɗa tunin a dinga taho da Riyadul Janna ɗin, saboda wasu zikiran da ba a haddace ba kamar istighfarin nan na Shirazi yana da matuƙar muhimmanci. Ya kamata a dinga tahowa da ɗan kwafin dai ba nauyi ba ne da shi. Eh yawwa, kuma a dinga rabauta lokacin. Ai kun ga yanzu muka gama karanta hadisin ukun dare. Shi manzon Allah kullum abin da yake so mu zama al'umma da zai alfahari da ita. To mu zama mu ne waɗannan man. Wannan sun ja gefe, su kafirtawa ce sunna a gunsu. Su sun ce ba wani abu ba ne manzon Allah illa a raba kai, a zagi, a kafirta, a kai wuta. Kun tabbata annabi yana kuka da wannan, haka ne? To a samu waɗanda za su faranta ran annabi ma, kan mu kafirta, kan mu raba kan, kan mu kai wuta. Na san ba mu za mu kai ba, amma wai kan mu furta, kan mu ce da wani kafiri ko ya ce mana, mu ɗau abin da shi aka raine mu kai. Yaya aka raine mu? Duk wanda ya cuce ni yo masa gafara ya gafiri. Na daina cutar ɗan adam balle in ce masa kafiri.
Rabbuna Allahu Allah. Kun ji da kyau? Na daina cutar ɗan adam balle in ce masa kafiri. Kan haka aka rene mu. In ya ce maka kafiri, ce masa mumini. In ya ce maka ɗan bid'a, ce masa ɗan sunna. In ya ce maka ɗan wuta, ce masa ɗan aljanna. In ya ce ma mutumin banza, ce mai masa ɗan kirki. Haka mu haka aka rene mu. Duk wanda ya cuce mu, yo masa gafara, gafara. Duk wanda ya zage mu, yo masa gafara. Ya a inda kawai ba a yadda mi rangwami ba, sadda za a karya aƙida, mu ta da ƙayar baya, nan ba rangwami. Amma in mu aka taka, mu sun koyar da kai, ɗaukaka ce. Idza tazallalatir riqabu li'izzi man malakar riqaba fa izzuha fi zillaha. Abinda ba addaba da shi, a zo a mamaye mana fili, ko a kawo masallaci hari, ko a zo a mamaye mutane a yada akidu, to a nan ba zaman lafiya. Amma in dai dan mu aka kafirta mu haɗe, mu aka zaga mu haɗe, mu aka ce to me kafirta ka, sai di alifa cewa yayi babu abin dariya irin mutum biyu. Mutumin da yaban wani da ba Allah ba ya faranta mai, ya ce abin dariya ne. Wani ya ce maka kirki ne, kai mutumin kirki, kai ka ji daɗi. Ya ce to kai ba ma ka da wayo, abin dariya ne kai. Shi wannan mai yaban a ina ya gani kai mutumin kirki ne? Shata fa ya faɗa, ba wahayi aka yi ba, karanta ya ba Allahu. Haka ya ce mutumin da sukan wanda ba Allah bai ɓata mai, wani ba Allah ba dan ya soke ka, ka damu, ya ce abin dariya ne kai. To da ya soke ka sai aka ce haka kake, haka damu. Dan ya ce maka banza, sai aka ce banzan ne kai. Ka dube shi zai ya ce maka banza, to shi awa kawai abin da zaka kalla kenan. Ba shi da damar ya baka shaida ko kai na kirki ne ko kai na banza ne. Saka zai ya ce ma na kirki, kaka ji daɗi, ce masa wa iyaka, in ji mata, ko ya ce ma mutumin banza, ce masa wa iyaka. Taka jama'a, kun ga zikirin nan ribar sa ba karama bace, ta fi wannan karatun riba, dukkansu akwai riba ciki. Amma shi zikiri a aikace ne, karatu ne a aikace, shi kuma karatu ibada ce ta ake saurara da kunne aji. Amma radda kuka zo muka zauna muna la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, ka fa sani kana faɗar wani abu ne wanda ya fito a harshen annabi, ya faɗe shi yadda kake faɗa, ya kuma rantse harshensa bai faɗi kamar wannan ba. To sadda kake zuwa kai me kake faɗa a can? Wani a kaza, wani kaza, wance, shine fa abin da kai kake nan. Ana lahul mulku wa lahul hamdu, mala'iku na ɗauka can, kana gutsurutsu ma mala'iku na ɗauka. Mu gane korar da yake mana, yana koro mu gare shi, yana tattaro mu gare shi. Sati biyu baya ba ma zikirin nan, muna can iwara muna hira, ya naɗo dalilai, ya sararraƙo sai koro mu, to mu koru, ya tattaro mu, to mu tattaro, shine mu haɗu mu ambace shi. A ribaci lokacin, in ka saba shi kenan. Matsalar rashin sabo ne, an saba da majalisi kaza da mazauni kaza, da a yi haƙuri da su ɗan lokacin baya. Annabi cewa ma a rabu da su duka, ya ce amma in an ce dole dandalin nan na saba tun tasowa ta kai ga dama ne tun babana. Annabi ya ce shi kenan, in kun ce dole sai an zauna, to na haƙura ni ku zauna ɗin, amma ga sharaɗi, ku ba wa tafarki haƙƙinta. Ina haƙƙin? Ido a tsare shi, kar a kalli abin da bai kamata ya kalla ba. Harshe a tsare shi, kar a faɗi abin da bai kamata a faɗa ba. Kunne a tsare shi, kar a faɗi abin da bai kamata ya ji ba. Shi ke nan an koma riyadul janna. Dan dai zaman da kake yin nan, abin da kake faɗa da an hana. To me za a yi? Sai hadisi ya gaya maka ma'anar wannan, shine ad-dunya mal'una wa mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa ma walahu. Duniya abin tsinewa ce, abin duk da yake cikin ta abin tsinewa, sai zikirin Allah. Kenan an haɗu duk abin da za a yi, in dai ba za a faɗi al'amru bil ma'ruf annaha ilal munkar ko ta'alimi ba, sai dai a zikiri.
To ashe a can dandalin naka ma abin da annabi ya ce sai dai a riyadul janna, ana zama a zagaye a ɗau carbi, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al-malikul, shine kalmar da zaka furta baka tsoron hisabi. Amma abin da zaka tunana a tunaninka ka faɗe shi a harshenka kana tsoron hisabi, za a iya kama ka da shi. Amma Allah ba zai kama ka dan ka ce la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Da aka sadda aka zauna riba ce, ku riba ce ta. Kuma ku sani mala yana cewa shedan yana nan yayi bukka cikin hadaratu dan gaba da Allah, zai kawo ma jin bacci, zai kawo maka jin yunwa, zai kawo maka tunane-tunane na uzurai. Haka zan zauna in tayi, ice masa haka za a zauna a tayi. Domin me? Ai ba da zai kai maka ɗauki sadda aka tsaga uwa aka fidda ya a cikin uwar aka saka. Ba zai zo ya fito da kai ka sha iska ba, ba zai zo ya taya ka hira ba, ba zai kai maka haske ba, ba za ku shaƙa ko yawon shaƙatawa, tashi zaune ma ba za ka tashi ba, ba za ka murgina ba. Yadda aka kwantar an kwantar kenan, sai dai ƙasa ta cinye aka. Kuma wannan zikirin shi zai bi ka kana ƙasar a haka kana cin arzikinsa, zai shiga har cikin gunye ma aiki. Amma duk wannan ɗigimin da wannan sabgar da wannan nishaɗin da wannan shashancin, sai dai ma kai nadamar yinsa. Annabi cewa yi a zauna gu a hira a watse ba a yi zikiri ba sai Allah ya tsani gun. Kuma a yi min salati, in ba a yi min salati ba kanat min Allah tiratun, Allah zai saukar da tsana. Kaga kenan yana son duk majalisan mu su zamme zikiri. Kuma aka sa zikirin da azhar. Kaga madaurin aure to taho ka daura lahirarka kuma. Yanzu waɗanda suka zo muka zauna da su muna zikirin, alhamdulillah. Yanzu lokacin ya wuce, ba mai dawo da shi sai wani satin, wani satin sai mai yawan rai. Nawa muka binne daga wancan satin zuwa yau? Ko jiya ko ran juma na muku hirar a matasa wanda aka binne, an musu addu'a. A dattijan kuma ana binnewa, matasan binnewa ake, maza da mata. Ba wanda ake jira in kira ya zo tafiya ne. Inna ajalallahi.
Inda aka tura mu a Dukku jiya, bayan an gama muhadara, akwai wani malami da shi aka gama muhadara tashi, shi kuma ya tashi ya shiga gida, sai aka ce mana yana shiga ya rasu.
Na'am. Mhm. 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 Kun ji ba?
Da safe aka jana'iza.
Ba tiga ta ba. Shi yasa aka ce kun sarima kal waqti fal maqtu fi asa, ya zama mai guzuri kawai, ba garantin. Ka wayi gari zaka ga gobe, ka ga dare zaka ga wayewar gari, da ka ga wayewar gari zaka ga dare. Yake ga mun sun je jiya duku sun wakilce ni a wani taro na muhadara da shi Malam Misbahu da Malam Abba Farawa. Sun gama muhadarar, wani bawan Allah da aka yi majalisin da shi yana shiga gida aka zo aka faɗi ya rasu. Da shi aka majalisin aka gama shiga gida aka zare ransa. Shikenan malam mai ice na Hadija, Malam Idi, ciyaman namu na uban cibiyar ta Ashabul Kahfi ta Hadija, yana sallar isha ya yi sujada, shikenan aka zara rai a sallah, aka zara ran Malam Idi mai ice. Ya yi kabbara bai sallama ba, ajali ya sauka, amma a sallah. Saboda haka irin waɗannan 'yan gutsiri tsoman na ladaddaki kar a raina. Yanko yana uzurin yana raɗa ma yana rabu da shi, farɗo ka taho zo zauna, baka san wanne za a karɓa ba a ciki, baka sani ba. Shine kullum hadisin da nake ja mana nan, la taqiran min al ma'ruf shay'an wa allau an tufriga min dalwika fi ina'il mustasqi. Macen da ta zo ta ɗauki huffinta kurfanta ta ɗebo kare ruwa ta zuba mai yalasa, ta zaci ta san wannan ne hanyar ta aljanna, kuma karuwa ce. Amma Allah ya dubi wannan jin kan da ta yi, ya ce to ke ko na ji kanki, ba dan wannan muta tana wuta, duk abin da ta yi ya yafi mata. Ga wannan surawar da aka ce an gan shi aljanna, ya ce ba dan kuda ba da ina wuta. Kuda ya dangwali ta wada, kuda ya hau sai bari, sai da ya koshi ya tashi ya ɗauka ya rubuta. Allah ya ce wannan jin kan da kai ya ce ka kai ma na ji kanka. Irin wannan kakkare to balle kuma a zauna riyadul janna.
Ana al-malikul haqqul mubin wahdahu la sharika la subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallahi walhamdulillah astaghfirullah subhanallahi walhamdulillah astaghfirullah. A zauna ana ta waɗannan abubuwa, sama da ƙasa suna karsashi, mala'iku suna didima wasu, suna gayyata wasu, halummu ila hajatikum, halummu ila hajatikum, halummu ila hajatikum. Ina za ka kai kuma? Zo ai da kai. Allah ya samu dace. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Gine-ginen da muke yin nan, makarantunmu, masallatanmu, Allah ya gina mana makarantun, masallatanmu, Allah ya raya mana. Dukkan ayyukan mashari'ul akhairat da muka sako, Allah ya kammala mana. Jami'u Sheikh, Allah ya nuna mana buɗe shi kusa. Wannan littafi da ake rubuta shi, Allah ya nuna mana buga shi kusa, ya albarkace shi, ya sanya ikhlasi cikin sa, ya sa masa karbuwa saboda girman ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk manyan malamai da suke zaune a nan, zan yi addu'a da yawunsu saboda lokaci, ga irin su alƙali Muntaka, ga liman Ali Shehu Ali Lawasu, ga su Malam Nasi da Kabara, ga su Sharif Ahmadu Tijani, duk ga manyan shehunnai. Za mu haɗe duka da yawunsu mu sirrul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Taqabbal Allah.
To ma saurare, an saurari bayanan alguniya daga bakin Sheikh Malam Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wanda aka gabatar da shi a babban masallacin Juma'a na Jami'ar Rasulu na Sheikh Malam Jabbar, wanda hukumar Line Team Recording Center bakin titin Alfindiki suka tattaki zuwa ɗauko muku wannan recording. Domin ƙarin bayani sai ka buga wani telefon 064976078. Masu saurare, ayi saurare lafiya.
Wassalamu alaikum.